Shugaba Tinubu ya gana da Sarki Charles na uku na Birtaniya. Hafsoshin tsaron Najeriya sun koma jihar Borno domin shawo kan matsalar tsaro. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne zai jagoranci hawan Idi, inji gwamnatin jihar Kano. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu kyakkyawar tarba daga Sarki Charles na uku a wata ziyara ta ƙarfafa dangantaka da Birtaniya. Duk da cewa Tinubu ya ziyarci Birtaniya sau da dama a lokacin mulkinsa, wannan ziyarar ita ce ta aiki ta farko tsakanin ƙasashen cikin kusan shekaru 37. Shugaban ya samu rakiyar matarsa Oluremi Tinubu da sauran muƙarraban gwamnatin Najeriya. Matatun mai a Najeriya sun kashe kimanin naira tiriliyan 5.7 wajen shigo da ɗanyen mai a shekarar 2025, duk da tsarin gwamnatin ta cinikayyar mai da naira da ke baiwa matatun man cikin gida fifiko. Rahotanni sun nuna cewa hakan na faruwa ne saboda ƙarancin ɗanyen mai da ake warewa matatun, duk da cewa Najeriya na da arzikin mai. Bayanan hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS sun nuna cewa Najeriya ta samar da ganga miliyan 530.41 na ɗanyen mai, tare da samun sama da naira tiriliyan 55.5 daga sayar da shi a shekarar 2025. Sai dai duk da wannan, matatun cikin gida sun kasa samun wadataccen mai, lamarin da ya tilasta musu shigowa da shi daga ƙasashen waje, in ji rahotannin. Masana da masu ruwa da tsaki sun bayyana rashin tasirin tsarin cinikayyar mai da naira a matsayin dalilin matsalolin rashin daidaiton farashi. Hakan ya sa har yanzu farashin man fetur bai sauka ba, yayin da ake hasashen cewa wannan matsala za ta iya ci gaba cikin shekarar 2026. Hafsoshin tsaron Najeriya sun isa Maiduguri, babban birnin jihar Borno, bayan matsalar tsaro da ta sake barkewa a jihar. Babban hafsan sojan Najeriya O.O. Oluyede tare da hafsan sojan ƙasa YD Shaibu sun isa Maiduguri domin duba halin da ake ciki bayan har-hare guda uku da suka faru a jihar. Rahotanni sun nuna cewa shugabannin tsaron sun sauka ne a Larabar nan a sansanin sojin sama da ke Maiduguri bayan umarnin da shugaba Tinubu ya bayar na su koma yankin domin ɗaukar matakan gaggawa. Abin da ya faru a daren Litinin ya yi sanadin ajalin mutane 23 yayin da wasu 108 suka jikkata, lamarin da ya jawo damuwa da tashin hankali a tsakanin al'umma. Hukumar tsaron Civil Defense ta sanar da tura jami'ai sama da 50,000 a faɗin ƙasar domin tabbatar da zaman lafiya yayin bukukuwan ƙaramar sallah. Matakin na daga cikin shirin da aka ɗauka ganin an yi bukukuwan cikin lumana. Babban kwamandan hukumar Abubakar Audi ya bayyana cewa tura jami'an ya shafi dukkanin jihohi 36 da kuma babban birnin tarayyar Abuja, tare da haɗin jami'an leƙen asiri da na tunkarar barazana. Ya ce za a ƙara tsaurara tsaro a wuraren ibada, kasuwanni, filayen sallah, tashoshin mota da wuraren shaƙatawa. Audi ya kuma umarci shugabannin al'umma a jihohi da su tabbatar da tsaro tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro. Gwamnatin tarayya ta dai ayyana Alhamis da Juma'a a matsayin ranakun hutu domin bikin ƙaramar sallah. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine zai jagoranci hawa na Idi a bana a wani ɓangare na shirye-shiryen bikin ƙaramar sallah. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar domin tabbatar da zaman lafiya yayin bukukuwan. Sanarwar ta bayyana cewa an samu rahotanni da ke nuna yiwuwar wasu za su tayar da tarzoma, a don haka aka kafa sabbin ƙa'idoji. An ce za a gudanar da hawan Idi daga ƙofar mata zuwa fadar sarki, yayin da aka dakatar da wasu hawa kamar hawan Daushe, Fanisau da na Ɗorayi. Sannan hawan Nasarawa zai gudana ne ba tare da dawakai ba. Gwamnatin ta kuma umarci jami'an tsaro da su tsaurara matakan tsaro tare da tabbatar da bin dokoki da aka gindaya, tare da kira ga al'umma da su kasance masu bin doka da oda. Ta kuma buƙaci jama'a da su guji yaɗa jita-jita tare da fatan gudanar da bukukuwan sallah cikin lumana da kwanciyar hankali. Kamfanin sufuri na Uber ya bayyana aniyarsa ta tattaunawa da direbobi yayin da yajin aikin direbobin motocin da ke amfani da manhajar ke ci gaba a jihar Legas. Yajin aikin ya fara a ranar Litinin kuma ya ci gaba har zuwa Laraba, inda ya shafi ayyukan manhajojin Uber, Bolt da InDrive.
Direbobin sun dakatar da amfani da manhajojin ne don nuna rashin jin daɗi kan tsadar aiki, ƙarancin kuɗin sufuri da kuma wahalar yanayin aiki. Sun kuma buƙaci a ƙara farashin sufuri, a rage kaso da kamfanoni ke karɓa, tare da inganta kariya ga direbobi. Uber ya ce direbobi suna da muhimmanci sosai ga kasuwancinsa, a don haka za a ci gaba da tattaunawa da su domin warware matsalar cikin lumana. Yajin aikin ya kuma rage yawan motocin da ake samu a birnin Legas, wanda ya fi yawan cunkoso a Najeriya. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mu ban kwana, ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Tinubu ya gana da Sarki Charles na uku na Birtaniya. Hafsoshin tsaron Najeriya sun koma jihar Borno domin shawo kan matsalar tsaro. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne zai jagoranci hawan Idi, in ji gwamnatin jihar Kano. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.